Hakan na nufin ba askarawa kenan a fada?
A'a, ai da mun yana nan.
Amma kuma Ladu da mun shi kaɗansa, ta yaya za a yi a ce har ya iya gadin wannan fada mai girma shi kaɗansa? Sannan a cikin taska akwai abubuwa masu tsada da daraja da yawa. Ta yaya ni kaɗai za a ce zan iya yin komai da komai?
Me yasa shugaba Zulaiha ta ce dukkanmu a sallame mu baki ɗaya?
Ni a kowane hali ba zan iya tafiya na bar nan wajen ba.
Ni da har abada bana fata a ce hakan ta faru. Domin ne kan ban san ta yaya wannan abin zai zo min ba. Na bar fada sannan na tafi na bar sai da Zulaiha.
Ina tunanin cewa nan wajen za mu bar shi ba da jimawa ba.
Askarawa sun tafi sun koma gaba ɗaya cikin sojojin Misira, wasu kuma sun koma gidan bauta na Amu. To amma mu in mun fita ina za mu je?
Ne kama tun ina yaro na a cikin fadar nan na taso.
Ɗan uwana, ina fatan kada haka ta faru har abada.
Dimbin nasara gare ka, akwai wani labari?
Sosai kuwa, al'amari mai matuƙar muhimmanci. Tabbas akwai wani muhimmin aiki da ya kamata in tsaya a kansa. Amma kai abin da nake so ka min shine ka je ka sarki wannan takardar.
Umarninka shugaba.
Kana jin yaushe zaka isa?
To a yau ɗin nan dai zan isa bakin gaba in hau jirgi.
Allah ya kiyaye ka.
Hakika ka sanya ni ina jin cewa na yi matuƙar sakaci da yawa wajen tarbiyyar Yusufa.
Kar ka samu damuwa.
Wallahi na yi sakaci.
To ai kai baka da laifi.
Habaru da mu. Na saba alkawari, ta yaya zaka ce ban yi laifi ba? Yanzu shi me zan ce wa shugaba Zulaiha? In har ta sani dole za ta hukunta ni.
Me yake faruwa? Wa me yake gudana a nan ne kam?
Hakika na yi sakaci da taskan ne yake shugabata. Lokacin da na buɗe taska da safen nan ba samu komai a ciki ba ya shugabata. An kwashe komai. Kai to na yi asara.
Me haka kuma Rudamun? Ba a taɓa yin sata irin haka ba a cikin wannan fadar. Wani irin ƙoƙari kai?
Ai na gaya miki shugabata.
Ba daidai bane a ce an sallame askarawa. Ni ɗinnan ni kaɗai na fara nan tamun girma a ce ni kaɗai ne zan tsare ta.
Wanda ya yi mana wannan babban cuta, wallahi zan gan shi ido da ido take zan kashe shi. Gaskiya na yi sakaci.
Kai ka kama mana baki mana, kai mana shiru. Shin kai da kake cewa haka ba ka da wani sauran aiki a yanzu, ka tattare naka naka ka bar nan gidan.
Duk yadda kika ce shugaba, duk yadda kika ce shugaba ta.
Ina nan zuwa. Ina nan zuwa. Wannan kyakkyawan kwanon yana da matuƙar daraja da amfani. To mu tafi.
Kai? Wannan shugaba Zulaiha tana matuƙar son sa, kada mu tafi da shi. Wannan ba daidai ba ne.
Wannan ladanmu ne na shekara da shekaru muna wahala. Bayan ta riga ta tsufa, ba ta da buƙatar waɗannan kayan adon. Ya shugabata, duba ki gani, ba wani abu da kika ga ya bata a cikin wannan akwatin? Ban ga sarkar lu'u-lu'u ba.
Oh,
ina ganin cewa ita suka ɗauka kenan. Shugaba, bari na bi sawunsu kada su gudu. Kai, ku tsaya na ce! Rudamun, kai sauri ka tsayar mun da su.
Ina za ku? Menene kuke ƙoƙarin ɓoyewa?
Shin wannan shine sakamakon soyayya da aminci da yake tsakaninmu da ku? Bulala ya kamata a samu a ta zambaɗa musu har sai sun mutu, ko kuma a rufe su a cikin kurkuku har iya tsawon rayuwarsu.
Ku ba komai bane illa masu hidima a cikin gidan nan. Ku durƙusa da gwiwanku ku nemi afuwa wajen shugaba Zulaiha kafin mu ga wani hukunci za ta yanke akan
ku. Ku duka aka ce ku nemi gafarar shugaba Zulaiha.
Ki yafe mana ya shugabarmu, muna neman afuwarki shugaba. Ya shugaba, muna neman ki mana afuwa. Ki yafe mana, mun yi kuskure. Mun yi babban kuskure shugaba, ki yafe mana. Ku tashi ku tafi ku bani waje yanzu yanzun nan. Ba na son in sake ganin ku. Ku fitar da su daga cikin fadan nan. Wallahi da ni na aikata wannan abin naku da kashe kaina zan yi, ko kuma na je na nitsa kaina a cikin kogin Nil.
Ku tashi ku tafi ku bar nan, idan har na sake ido biyu da ku to za ku sha bulala. Ku tashi ku tafi.
Mun gode ya shugaba, godiya muke ya shugaba ta, mun gode.
Ku tafi.
Kamar bakin cikin Zulaiha ba zai taɓa gushewa ba. Ruwan bala'i daga samaniya kala-kala a kowace rana. Yaushe ne bakin ciki zai yaye min na ga farin ciki? Duk kyawu da adon da nake takama da shi ya tafi. Ya bakin ciki na.
Wannan yunkuri naki na taimako ya ke shugabata, da kuma yunkurin taimakawa marasa ƙarfi.
Na ji matsayin da Yusufu yake da shi yanzu, mai adana abinci ne ga waɗanda duk suka yi noma. Zai ɗauki tsawon lokaci a matsayin jagora.
Haka ne ya shugaba.
Dukkanin waɗanda suka mallaki gonaki a Akalatun, kowanne ya kai gwargwadon abincinsa domin adanawa.
To wane ne zai tauye ni? Ni 'yar babban gida ce kuma 'yar manyan iyaye, kamar dai iyayen Yusufa. Dukkanku kuna da 'yanci daga yanzu, kuma sannan ina mai baku dukkanin wani abu da na mallaka na amfanin gona, da alkama har da auduga.
Mun gode miki ya shugaba. Muna godiya da wannan karama, muna godiya.
Abin bautar ki ya kare ki ya ke shugaba.
Ni ban mallaki wani abu wanda zai iya ƙosar da ku daga yunwa ku ba. Kuma ku je ku yi noma, domin ku dogara da kanku da iyalanku baki ɗaya.
Har abada ba za mu mance da karamcin shugaba Zulaiha ba, da alherinta da kyautarta. Allola su kare ki. Ku gaida shugaba Zulaiha. Ku gaida shugaba Zulaiha. Mun gode miki da karamcinki.
Shin ba daidai ba ne mai shauƙi ya yi koyi da wanda ake shauƙi? Idan har Yusufa ya kasance aikinsa shine ya yi wa talakawa hidima, to me zai hana Zulaiha ma ta koyi da hakan? Idan ya kasance shi ba shi da wani abu da yake so nasa na kanta, to don me Zulaiha za ta ji tana son wani abu nata na kanta?
Kin tashi kin je kin miƙa wa talakawa dukkanin abin da kika mallaka. Don me kika yi hakan?
To me kuma zan yi da kayan amfanin gona? Abin da na aikata shi ya kamata a ce fadan nan ta aikata. Ni ba zan ɓoye abinci ba kamar yadda sauran manoma suke yi. Wayannan talakawan za su iya mutuwa saboda yunwa. Ba zan zura musu ido na basu suna ta watan gaririya da rayuwarsu ba.
To mu kuma fa, mu kuma wato zaki ƙyale mu yunwa ta kashe mu.
Mun tanadi abin da zai ishe mu. Kar ki damu, ba za mu mutu don yunwa ba. Me ke gudana? Yaya na ga ku duk kun taru a nan?
A ina kika shiga shugaba? Ɗaya daga cikin masu hidima ce muka ga ta tafi tana sauri, kuma mun ga tana ɓoye wani abu a cikin rigarta. Ya shugaba, mun kusa mu cin mata, amma daga ƙarshe ta gudu.
Ba ku san abin da ta ɗauka ba?
Ko me dai ta ɗauka ya shugaba? Ina ganin dai daga cikin kayayyakin sawarki ne.
To ina Rudumun? Na tuna Rudumun, na sa shi wani aiki a nan gefe. Ni kan yanzu me ma ya kamata na yi ne? Dama wannan sutura abin da ya kamace ta ba ta da wani amfani sai dai ne ado na burge Yusufa. Hakan bai yiwu ba. Ba ni da wata buƙata da su yanzu. To wa zan yi wa ado da ita?
Ya shugabata, na zo ne in nema wa kaina sauƙi.
Kamar yaya fa?
Banda buƙatar tsayawa a fadan nan, saboda babu wani takamaiman tsari. Ni soja ne. Kamata ya yi a ce ina hidima a cikin rundunar mayaka. Amma zamana a nan baya da wata fa'ida. Ba wani kwakwaran tsari shugaba.
Hakikanin gaskiya muna buƙatar zaman ka Rudumun.
Na fi ki jin shauƙin zama a nan wurin. Na yi alƙawarin kuma kawo muku ziyara kowace rana.
Ba zan hana ka abin da kake so ba. Ka je ka yi duk abin da kake so.
Taɓa shiga cikin lamarin wani annabi ba daga annabawan Allah kamar wannan. Dama ni na san cewa dukkan annabtarsa da sannu za ta gasgata. Gaya mun, ko ka taɓa ba mahaifina irin wannan wasiƙar?
Sosai kuwa ya sarki mai daraja. Tun shekara 2 da suka wuce yana sarautar wannan wuri. A nan wurin a gaban sarki mai martaba lokacin Yusuf yake cewa lalle limamai tsarin da suka ɗauko na adana alkama, lalle wannan tsari ba mai kyau ba ne kuma ba mai ɗorewa ba.
A rubuce yake a cikin wannan takarda cewa yanzu shekara 5 kenan da adana wannan alkama. Abin da ya kamata a yanzu shine ya zama wajibi lalle a je a buɗe ta a raba ta.
Akwai abin da ya kamata a ce mun sani ya mai martaba. A halin yanzu ita kanta alkama ba mu san wani hali take ciki ba.
Ya kamata mutane su san cewa wace irin cutarwa limamai suka yi musu akan amfanin gonansu.
Lalle kuwa idan har alkamar ta lalace, to lalle ya kamata a ce mutane suna da masaniya akan wannan ha'inci.
Abu na farko da ya kamata mu shine mu fara tuntuɓar su, domin mu san wani matsayi alkamar mutane take a halin yanzu. Wani labari mara daɗi, gabaki ɗaya na rasa abu kwakwara guda ɗaya mai kyau. Alkamar gabaki ɗayanta ta lalace, hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Mun yi haka ne da kyakkyawan manufa domin adanawa, kuma mun yi mata tanadi shekaru masu yawa, kuma ba tare da mun sa wani buri ko kwaɗayi game da adana ta ba. Tun kafin mu je mu adana, ba mu yi ƙoƙarin neman ilimin yadda za a adana ta har ta daɗe ba. A taƙaice dai, ba mu da masaniya cewa alkama babu yadda za a ajiye ta ta wuce shekara 2.
Kai, wannan alkama fa da muka gani a yanzu ta lalace tun shekara 2 ko shekara 3 da suka wuce.
Zo nan. Me yasa suke zuba alkama a cikin kogi kuma?
Ina jin sun samu taɓin hankali ne.
A cikin wannan lokaci da mutane suke neman abin da su a bakin su, to me haka ke nufi?
Shugaban masu tsaro yana buƙatar izinin shigowa. Ina neman afuwarka shugaba don zuwan da ne a wannan lokaci. Askarawa ne suka bamu labari cewa limamai an gansu suna zuba alkama a cikin kogin Nilu. Na ce to ko wani laluri ne yasa aka ba su izinin yin hakan?
Eh, wannan laluri ne. Eh, wannan babban laluri ne. Kai Hajib, ka kira mini Malik da aikan Yusuf ka ce zo, ina son ganin sa. Ina so mutane su gani da idon su aikin wayannan limaman. A wani ɓangare ma wataƙila Yusuf yana da masaniya akan cewa yau ita ce ma ranar lalacewan alkamar.
Ina jiran umarninka ya kai babban sarki.
Yanzu nan Hurun Hobu yake bani labarin cewa limamai suna nan suna zuba alkama a cikin kogin Nilu. Ina so da kai da wasu mutane ku je cikin gaggawa domin ku shaida wannan lamari da idanunku.
Yanzu yanzu nan ya kamata a ce sun tafi. Muna so mutane su san menene limaman nan suke aikatawa domin wahalar da mabiya da suke yi da gajiyar da su.
Wataƙila hakan zai sa su gasgata da annabta Annabi Yusuf ya mai martaba.
Malik, yi sauri maza.
Je ka don mu ga me ke faruwa. Kai, me ke faruwa a nan ne? Me kuke a nan ne? To wai me yasa suke jefa alkama a cikin kogin Nil?
Shin ba ku ne kuke nuna wa mutane wa'yancan mutanen abokan gaba ba ne?
To ta yaya
أكبر الله أكبر أشهد أن